Assalamu alaikum wa rahmatullah. In wa abokai, barkamu da yau, barkamu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo. A wannan bidiyon zan nuna mana hanyar da za mu buɗe Bybit a domin muke transaction da kuma komai da komai. Domin gani hakan zai kasance, kai idan baka san mana subscribing ba a wannan channel, ka nuna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, sannan ka zabi all, sannan ka like na wannan bidiyo idan da dama, ka share zuwa ga yan uwa abokai su gani su amfana. Idan ka haka, a duk lokacin da na ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar. So da farko dai na ajiye muku link a descriptions na wannan bidiyo, wanda zaka tarar da wannan link din a descriptions, wanda shine zaka bi ka buɗe Bybit account cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Idan baka san description ba, ka taɓa sunan bidiyon nan, zaka ga description ya bayyana, zaka samu wannan link din kamar haka, sai ka taɓa shi kamar da kuke gani. So dan ka link din naka kamar haka, zaka jira shi ya zai kai ka Google Play Store ka sauke app din Bybit. So bara mu jira gama muna loading. So da zaran ka je ka sauke, zai kai ka Play Store. Da zaran ka danna link din, zai kai ka Google Play Store ne idan baka da Bybit, a domin ka sauke wannan app na Bybit. So kamar yadda kuka gani a nan gurin, suna buƙatar mu sign up, kuma idan mun sign up za mu samu $5 da wani abu kamar yadda kuka gani as a welcome bonus. So amma wannan $5 din da wani abu da su ba mu, ba za ka iya ka cire ta ba. So za dai kai trading da ita. So kasancewar kada ku damu da wannan $5 din, kasancewar ko kai trading din ba a fiye samun riba da ita ba, amma za ka iya gada trading din a domin ka samu riba. So amma ba a fiye samun riba da wannan $5 din da za su ba da ba. So idan ka shirya ka yi register, sai ka zo ka danna aka ce sign up ɗin nan or slash login, sai ka danna shi kamar da kuke gani. Dan kana akan sign up slash login, za ka zo ka danna ina ka ce sign up with Google, sai ka danna aka ce with Google ɗin nan misali, ko kuma idan da lambar waya ne za ka yi amfani da lambar waya, sai ka danna aka ce mobile phone number ɗin nan, mobile number ɗin nan, sai ka danna akan sign up kamar da kuke gani. So dan kana akan sign up kamar da kuke gani, zai buƙaci ka sa email address din da za ka yi register da shi, sai ka zo ka sa email naka a nan gurin. Misali zan amfani da wannan email address din kamar da kuke gani, da shi za mu buɗe. So zan yi amfani da wannan email address din kamar da kuke gani, sai in zo in create na password. Password din ana so ka sa characters kamar guda takwas, ya kasance akwai babban baki da ƙaramin baki da kuma number. Misali zan sa wannan password din kamar da kuke gani. So sai kai ma ka sa strong password dai misali kamar da kuke gani. So za ka iya sa @Ahmed ko kuma @Hassan. So ka sa da babban baki a sunan da kuma ƙaramin baki da kuma number, ya kai kamar guda takwas, da irin su hash ɗin nan kamar da kuke gani, ko irin at ko kuma irin star haka, da shi dai zaka hada. So dan ka gama zaka ga ya good good. To wannan referral code din zaka bar shi. So sai ka zo ka danna aka ce sign up kamar da kuke gani. Dan kana akan sign up kamar da kuke gani, zaka jira shi yana zai tura maka verification link a email naka. To sai ka jira wannan, sai ka je ka duba wannan email naka, za ka karɓi verification, za ka karɓi wani code za su tura a cikin wannan email naka. Sai ka je ka fita ka shiga cikin wannan email naka domin ka kwafa wannan code din ka zo ka saka a nan gurin. So bara mu je mu kwafa wannan code din mu zo mu saka a cikin email namu. To ga code ɗin nan kamar da kuke gani, za mu danna akan copy a domin mu copy mu je mu saka a wannan akwatukan da suka ba mu, sai mu minimizing mu kuma sai mu zo mu pasting na wannan code din kamar da kuke gani a nan gurin. So bara mu pasting din shi ku gani. Ok, ga nan na saka kamar da kuke gani. So ga nan na loading. So da ya ka saka, zai nuna maka "Welcome to Bybit". Shikenan, ka riga ka buɗe Bybit. Yanzu abin da zaka yi, zaka zo kai verify na identity, wannan shine zai baka damar ka iya tura kuɗi ka kuma sayar. So sai ka danna aka ce verify now ɗin nan kamar da gani a nan gurin, verify now, sai ka zo ka danna shi kamar haka. So dan kana akan verify now, zai buƙaci ka zaɓi wanne da wanne abu kake so ka verify. Ga yana on verify ne a nan sama kamar da gani. So dole sai ka verify a domin ka samu damar da zaka iya yin transaction a cikin. Sai ka zaɓi kamar da gani verify na level 1, ga nan yana buƙatar verify na level 1. Za mu iya mi deposit, za mu iya mi trading, za mu iya mi P2P, za kuma mu iya mi earning din wani abu a cikin sa. Sai ka danna akan verify now. So dan hana akan verify now, zai buƙaci kai selecting na, amma an fi amfani da BVN ko kuma national ID card. So zaka zaɓi dai wani zaka yi amfani da shi, kasancewar ya danganta da abin da kake da. So idan da BVN ne, zaka zaɓi BVN kamar da kuke gani a nan gurin. So idan kuma da national ID card ne, zaka zaɓi national ID kamar da kuke gani. So zuwa na kaza, idan kuma passport ne, idan kuma ga dai shi nan kajan kala biyar ana amfani da shi. So ni yanzu already zan amfani da BVN nawa. So kasancewa na yi verify na BVN, Allah sa ya bani in yi guda biyu. So zan danna confirm. So dan kana akan confirm kamar da kuke gani, so zaka jira ya buɗe maka kamar haka. So ga yana nuna maka nan gurin ina ya buƙaci resident nan, US resident ɗin, zaka zo ka zaɓe shi kamar da kuke gani. Sai ka zo ka tick akan wannan na biyu, sai ka ɗauka ka zaɓi na biyun nan inda aka ce US resident ɗin. So dan kana sai ka danna confirm. So dan kana akan confirm, zai buƙaci ka ɗauka sa profile details naka na BVN ka ɗauka a cikin minti 2 kuma ake so ka yi wannan abu. So na farko sai ka ɗau hoton fuskar ka kuma, so sai ka danna continue. So dan kana akan continue, zai buƙaci ka sa ka zaɓi country ɗin ƙasar ka na Najeriya, sai ka zo ka sa BVN naka a nan gurin. So dan ka sa akan BVN naka, sai ka sa last name na jikin wannan BVN naka a domin ka verify. So ka dan ka sa, sai ka danna continue. So idan yayi daidai, zaka ga sun yi verify ɗinka successful. Ni kasancewar ina na yi abun nan.
Kasance na amfani da BVN na, so ba za su bani dama in ƙara yi da BVN na ba. Kamar yadda ga for example na BVN ɗin da kusa, sai ku je ku nemo wannan BVN naku kusa. Da kun sa, ku danna continue, za ku ga idan kun sa bayanan naku daidai, za ku ga successful. So shikenan, da zaran ka buɗe, so da zaran ka kuma ka yi complete verification na BVN ko kuma NIN number, za ka ga a nan sama ya nuna maka verify, za ka ga nuna maka alamar good. Shikenan, za ka iya kai transaction da komai da komai a cikin wannan Bybit account. A bidiyon mu na gaba zan nuna bayani akan yadda za mu sai dala a cikin wannan Bybit ɗin mu ajiye ta. So idan ta tashi, za ka iya ka ci riba da wannan dalar. So a bidiyon mu na gaba, insha Allah, zan muku bidiyo akan yadda za mu sai dala. So idan ka ga wani bidiyo, kana ma alamar like, idan kuma ba ne a wannan channel, kana ma alamar subscribe. Muna godiya da kasance da ku da Uzairu TV Village. So sai mun haɗa a bidiyo na gaba, mu huta lafiya.